Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kogon Hira da yanda wahayi ya fara isowa gare shi da abin da ya zo wajenta ya ainihin faɗi na zammiluni zammiluni ko da irin gudunmuwa da ta bashi. Daga cikin abin da Ummuna Khadija ta yi wa manzon Allah take cewa lan yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai tabar da kai ba. Ta kawo halaye na ƙwarai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa, sada zumunci, wato gaskiya wajen magana, ɗaukan nauyin bayan Allah da dai sauransu. To za mu tashi thumma talaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Haka dai Khadija ta taho da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen wani bawan Allah da ake kira Waraqatu ibn Nawfal ko wa huwa ibnu ammi Khadija, kuma shi ɗan baffa ne a wajen Khadija, ai akhu abiha, ɗan uwan mahaifinta ne, dattijo kuma masani. Wa kana mru'an tanassara fil jahiliya, shi wannan mutum Waraka to dai a lokacin jahiliya da ya duba ya duba ya ga dai bautar gunki da ake bata dace ba, nan ya karkata ya shiga addinin Annabi Isa, waɗanda suke bin addinin da ake cewa Nasara, ba fa wanda suka canja ba a yau, ana ganewa, ya ainihin shiga cikin wannan addini aka ci gaba da yi da shi, domin asali nasarancin bai gurɓace ba, an gane wannan ko, addini ne ake ainihin gudanarwa. To bayan an yi wannan, wa kana yaktubul kitab al-arabi, ya kasance yana rubutun larabci, ya iya rubutu da karatu. Wa yaktubu min al-injili bil arabiyya, yana rubuta littafin injila da me, da larabci. Ma sha Allahu an yaktub, abin da Allah ya so ya rubuta. Har yanzu wannan rubutun larabcin akwai shi. Abinda zai baka mamaki idan ka karanta Bible, in ka karanta Bible na larabci, ka kalli kiristoci cikin larabawa, sai ka yi mamaki, wai anya 'yan Najeriya nan kiristocin ne kuwa? Ana ganewa? Idan ka karanta Bible, ku nemi Bible na larabci ku karanta. Idan ka karanta Bible na larabci, ka kalli Kirista balarabe da yadda baya da matsananciyar ƙiyayya da musulmi a zahiri, irin baya ƙin musulmi kuma baya da matsala ma dai da musulmin, yana ma haɗa kai da shi a yi aiki. To idan ka ajiye wannan, ka ɗauko irin kiristan mu a nan Najeriya da kuma irin yadda turawa suke da baƙar ƙiyayya, sai ka rasa shin wai anya kuwa daga maɓuɓɓuga ɗaya ake karɓar saƙo? An gane maganar da nake yi? Wai waɗannan kiristocin ko dai ba kiristanci suke ba waɗannan larabawan, ko waɗancan su ne ba kiristanci suke ba, amma dai abin bai tafi ɗaya ba. Jama'a muna gane wannan? Shi yasa wasu lokuta sai kai mamaki, me yasa mu ake rigima addini, ko ba ka ba? Musulmi da kirista. Na faɗi wannan adadi mai yawa da yawa inda ake rigima addini musulmi da kirista, za ka samu galiban inda kirista ke da rinjaye ne, amma inda musulmi ke da rinjaye sai ka ji shiru. Amma inda su suka latsa suka ga suna da rinjaye, to wanda ba su ba ya shiga uku. Ana gane wannan ai? Wannan tarbiyya ce ake masu mara kyau. Aslan bai kamata tsakaninmu da kirista a samu saɓani ba, a samu rikici ba, bai kamata ba inda za su bi addini. Jama'a muna gane wannan? To amma sai aka koya wa mutum kamar ma mu musulmi mu ne ma matsalarsa. Wannan yana daga cikin abin da ya haifar da matsala, kuma an sani, sai dai akan yi kauce-kauce saboda gaskiya ba ta da daɗi. Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu ga manzo sallallahu alaihi wasallam an kawo shi wajen mutumin da yake banasari. Wa kana shaykhan kabiran kadamiya, dattijo ne mai shekaru, ya ma riga ya makance, domin yanayin shekaru yau da gobe yakan sa mutum ya yi mai ya makance.
Saboda idon ya gaji. To kaji kuma ka je ka ainihin duba wannan. A duk lokacin da abubuwa suka cuɗe, a duk lokacin da abubuwa suka cuɗe, to ana ɗaukan magana a kai ta wurin masana ne. An gane abu? Idan al'amura suka cuɗe, suka yamutse, sai a laluba a ga waye masani a kai masa. To insha Allah za a samu me? Za a samu mafita. Duk abin da aka ga an buga, an buga, an kasa yadda za a yi, a nemo masanan shi. Yanzu kaga ai ba wurin boka ta kai shi ba, ba wurin ɗan bori ta kai shi ba, wurin wa ta kai shi? Ta kai shi wurin ɗan baffanta ne, malamin addini ne, akan abin da yake masani ne, kuma yana da ilimi akan wahayi da aiken mala'ika. Faqalat lahu Khadija, sai Khadija take cewa ai ibn am, ya kai ɗan baffana, isma min ibni akhika, ga wani ɗan ɗan uwanka nan, saurare shi ka ji abin da ya zo da shi. Tunda yanzu annabi ya shiga wani yanayi, ya ga abin da bai taɓa gani ba, hankalinsa ya me? Ya tashi. Faƙala lahu Waraka ibn Nawfal, Waraka ibn Nawfal yake cewa manzon Allah, ya ibn akhi, ma za tara? Ya kai ɗan ɗan uwana, me kake gani? Wa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khabara ma ra'a. Nan ne annabi ya laburta masa labarin duk abin da yake gani. Ina zaune a kogon Hira, sai na ga wani mutum ya zo min mai kama kaza, mai kama kaza, kaji kaji. Faqala lahu Waraka, sai Waraka ce, hadha namusu allazi unzila ala Musa, wannan shine mala'ika wanda aka aiko wa Annabi Musa. Ana ganewa? In dai yadda kai bayanin nan haka ka gani, to shine irin mala'ikan da aka aika wa Annabi Musa. Ya laitani fihi jaza'an, ya ce kai cona, ina ma da ina da ƙarfi. Ya laitani akunu hayyan, ina ma da ina raye, hina yukhrijuka qaumuka, a lokacin da ‘yan uwanka za su kore ka. Za su yi me? Za su kore ka. Annabi ake gaya ka. Eh, ai malam da'awa to dai na Muhammad Hassan ko ya ce hadhihi da'awa ma ɗabi'atuha. Da'awa, kaga wannan da'awa, idan kana da'awa ba abin da ba za ka gani ba. Yarfi, sharri, ƙarya, ƙage, ba abin da ba za ka gani ba. Musamman Allah ya taimake ka kana da'awa ba yunwa. Kayan fahimta? Kana da'awa kuma kana da ɗan abin da za ka ci, to nan babu abin da ba za a gaya maka ba. To kaji, saboda za ka ga kana da maƙiya ne min kulli nahiyatin. In dai aikinka wa'azi ne, to yau da ka tashi ka yi wa'azi akan masu shan giya, to dai ka ɗebi maƙiya da yawa. Gobe idan ka taɓa 'yan caca, nan ma ka ɗiba. In ka taɓa mazinata, nan ka ɗiba. In ka taɓa 'yan luwaɗi, nan ka ɗiba. In ka taɓa 'yan daudu, nan ma ka ɗiba. Ran da ka dawo kan mata, sai su ji dama ka mutu. Ana ganewa? Ran da ka dawo kan haƙƙin mata kan maza, sai wannan bai da wa'azi sai kaza. Ran da ka koma haka za ka yi ta samun matsala. Wannan matsalar cikin gida kenan. Radda ka taɓo waje da makwabta da wanda ba mu ba, to nan ma ƙiyayya da kai za a yi. Shi yasa idan ka koma Alƙur'ani da sunna, cike suke da labari na annabawa da manzanni da irin mutanen da aka halaka su. Annabawa sun yi wa'azi, an halaka su. To kai kana so kai wa'azi a baka kuɗi, kai malam, anya baka yaudari kanka ba? Wannan annabin da aka kashe yayi wa'azi, ya fi ka iya wa'azi, saboda shi direct ne, kai naka akwai wasiɗa. Shi daga Allah yake samun bayani kai tsaye. Amma da yayi wa'azi aka ji ba a ji daɗi ba. Ba abin da ba a yi wa mai wa'azi ba. Duk abin da za a yi ma mai wa'azi a yau, maimai ake yi. Tunda kaga ai Fir'auna da ya kalli Annabi Musa sai ya ce me? Ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun. Jama'a, da ni da walakantaccen nan wa yafi?
Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Annabin Allah ulul azmi, amma shi ake ce mahinun wala yakadu yubin, magana ma bai iya ba. Ce in zaka bar ce wannan mai tsamin bakin wanda irin bai iya fidda kalma ba. Ni da wannan kaskantaccen wulakantaccewa fi annabin Allah ke gawa haka. Kai wane ne kai malam? Ka tambayi kanka, kar kuma ka ba mu ansa, je kawai ka tambayi kanka, kai waye kai? Annabi Shu'aibu ba kai a salawatuka, wannan yar sallar da kake yi, yanayin sigar da aka yar sallar nan da kake yi, ita ka sa ka shiga wannan, har ma kana gaya mana abin da za mu yi fi an naf'ala fi amwalina ma nasha. Kana ma so ka shigo cikin dukiyarmu ma ka hana mu aikata abin da muke so, wai mu fidda zakka mu yi kaza. Kai annabin Allah ake wa haka. To kaji haka nan annabi Nuhu a ce ma wannan cewa mahaukaci ne, ku jinkirta mai, wannan mahaukaci ne, ku dan bashi lokaci zai bari. Wannan matalauci ne matsiyaci, ku dan bar shi kwana biyu zai daina wa'azin. Talauci yake damunsa, talauci ne. Malam yanzu idan ana wa'azi ba a cewa talauci ne? Eh? Yau idan wani ya ƙoshi da rashin mutunci sai ce malaman nan ku ƙyale su, da an ba su kuɗi za su yi shiru. Eh? Ku ƙyale su, ko ba ku ji? Nan ana ba su kuɗi za su yi me? Za su yi shiru. Malam idan aka so a zagi malami fa, sai ɗaya izaga i ba shi mota. Mutum biyu ne suke ƙulla malami sharri, ɗaya ya je ya ba shi mota, ɗaya ya ɗauke shi hoto, sai ɗaya ya yaɗa. Wani ma gada ba ya sa kafafen watsa labarai ce Allahu akbar, Alhaji wane wane ya sai wa malam mota, Allahu akbar a takbir. Nuna duniya malam matsiyaci ne sai da aka ba shi mota. Musamman za a yi in aka ga dama a gayyato malamai a tara musu abinci kala-kala, suna zagaye kwano suna tsikaro abinci ɗaya ɗaya bayan ɗaya suna sa a kwano a ɗaukar hotonsu. Malamai su zauna suna ci ana mai ana ɗaukar hotonsu. Wai nan tsiyata ku ne na zamani ake so yawa malaman addini. Idan ka koma baya can munafukai zamanin annabi suka ce ma ra'ayna mithla qurra'ina haula'i argaba butunan akdhuba alsuna wa ajbanu inda liqa'i. Ce tunda muke ba mu taɓa ganin lalatattu ba irin malaman nan, argaba butunan, suna da cin tsiya, ga su da cin abinci, malaman nan da kake ganin su akwai ci. Sannan su ne akdhuba alsuna, sun fi kowa ƙarya ka gansu, sannan matsorata ne in yaƙi ya tashi. Wannan zagin da aka yi wa malamai, annabi yana da rai aka yi shi. Malam yau duk abin da za a faɗi maimai ne, ba sabo ba ne. Eh, sai dai in baka da labarin an yi. To kaji, don haka addini in za ka yi da'awa mai sauƙi a kore ka a garin. Ce ai gari kaza ma koro shi akai. Duk wanda ya dubi malami ya ce koro shi akai a gari kaza, to zai iya ma annabi gori cewa shi ma koro shi akai. Annabi da kansa ya ce wa mutanen Madina, ya ce musu ba ban zo muku ɗaridan sharidan ba, ashe ban zo muku ina korarre ba, ni kadai ba kowa tare da ni, da gani sai rigar jikina, kuka karɓe ni kuka bani wurin zama. Suka ce ya Rasulullah, mu ba mu isa mai maka gori ba, ya Rasulullah wane mu? Annabi ya ce ashe ban zo muku ya tafa shi kanshi ya ce faridan ɗaridan sharidan, shi kadai an taso shi gaba, ba kadai an kore shi ba ne. Malam idan aka kore ka aka baka ko matsanka da matanka aka ce ka tafi ka wannan wurin, ai an maka mai kyau. Wanda aka yi wa annabi ya faka. Shi annabi neman shi ake, wanda ya kawo shi a raye ko a mace ga raƙumi 100. Kai an ce a nemo ka, kawai so ake a ga ka shiga mota ka koma garinku. Ai kaga naka yi me da sauƙi akan wanda aka yi wa annabi. To wannan alama ce ta da'awa tana samun tagomashi. Ana ganewa ai. Idan aka rasa yadda za a yi da malami sai a yi a tara a tara yadda aka yi malam Jafar, a yi a tara a tara yadda aka yi malam Albani, a yi a tara a tara yadda aka yi malam Ɗan Shiya. Idan aka rasa da za wannan shine ƙarshen tika tika mai tik, haka za a yi. Don haka in za ka shiga aikin da'awa ya kamata ka sanya take.
Ka shiga ne fa ka san kana iya mutuwa ko da yaushe, wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. In dai da'awa za ka yi, idan ko neman abinci za ka yi da yan kalace kalace, to kaga wannan ba da'awa kake ba. Jama'a muna fahimta? Kowaye a cikin ku nan da ɗayan ku zai ɗauki alhakin shi ne zai ɗau kwano ya zagaya ya ce ana neman taimakon masallaci, malam in ya biyo gaban wani kamar ikai mai bugu. Ana ganewa? Ko ya zama kana iya ɗauka waya. Wata ɗaliba take gaya min wannan, ta ce da yawa idan neman taimako ya taso sukan tuntuɓi ƙawayensu da waɗanda suke tare a ofis don a samu taimako. Ce wallahi in ka ga kallon da mutum yake maka, irin maganganun da ake faɗi, sai ka ji ma ina ma da kada ka sake neman taimakon nan. To shine take koka mun. Na ce to hajiya, domin ke an san kin fi ƙarfin abin, duka sun tabbatar abin da kika nema kin fi ƙarfin shi, ba za ki cinye shi ba. Inda malami ne ya nema wanda ana ganin bai fi ƙarfin abin ba, kallo za a riƙa ma cewa ce fa ne zai yi haka, za a kalle shi. Don haka in ka shiga da'awa, wulakanci, cin mutunci, abba abin da ba za a gani ba, in za ka iya ka yi, in ba ka iyawa koma gefe ka yi wa masu yi addu'a. Allah ya gyara zukatanmu. Abin ya ba manzan Allah mamaki, domin dattijo ya ce ina ma da ina da rai, ina ma da ina da ƙarfi lokacin da za a kore ka a nan garin. Ƙala warqa, a ƙala annabi ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu nan garin as-sadiqul masduq, nan garin da nake Muhammadu mai gaskiya, Muhammadu al-amin amintacce, yanzu a kore ni a garin nan. Waraka ya ce lam ya'ti rajulun qattu bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya. Babu irin mutum, ba taɓa samun mutum ɗaya da ya zo tallar irin abin da kake talla ba face an ƙi shi, face an yi mai an ƙi shi. Jama'a muna gane wannan. Da yawa wani zai ɗauko wani abu ya nuna ce malaka je da ake kunduma maka zagi. Ce iko Allah, wai ka je da ake kunduma maka zagi. Kai mutumin da za a kashe kake magana ana zagin shi. Urda ne lil qatli. Wani zagin da yake wa malamin addini ko mai da'awa, to da kaji ka san ya samu dama yana iya kashe shi, saboda irin ƙiyayyar da ke fita daga bakinsa. In ya samu dama to yana iya kashe shi, saboda ya riga ya kullace shi. To kaji kuma kowane ɓangare sai dai ka ce Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Wannan shine abin da ake yi. Amma ana zagin ka ko ana yin kaza da sauransu. Kullum muna yin wannan magana saboda yanzu abin yana yawaita. A rana sai su sake bidiyo uku biyar. Wannan tashar Jaruma Hausa, ana ganewa ai, sun dage sai sun raba kan musulmi Hausa Fulani, ba dare ba rana. Da ina jin ni kaɗai ake zagi da, so da ni ne nake magana kansu. Amma yanzu fa irin su Malam Lawal Triumph da kuma da dai duk wani malamin da ya nuna wannan abin da ake na neman raba kan Hausa Fulani musulmi, to sharri ne daga cikin sharruka na makiya. In dai ya yi magana shi ma za ka ga hoton shi. Nan da hotona ne ni kaɗai, yanzu na samu abokanin wanda ake samu tare, kuma ba su daina ba. Ko ɗazun nan bai kai minti 30 ba, awa gab da za mu shigo na ga sabon bidiyo. Malaman Fulani jikokin ɗan Fodiyo ɗan ta'adda, ɗan Fodiyo ɗan kaza kaza, malaman Fulani. Yanzu kenan mun tashi daga malaman addini mun koma malaman mai Fulani. Don Allah ina ba ku aiki kuma duk wanda zai gano mana mutumin nan da matan nan na Jaruma Hausa, mu ma samu mu gansu haka kamar yadda ake ganin mu. In ka sani za gano su. Magana ce kawai ake sai a sa hotonmu ana magana. Kai ka san akwai me? Akwai lauje a cikin nadi. Wanda kake maganan nan ka fito fili a ganka, a san kai ne wane dan wane daga gari kaza ko daga gida kaza, ko ba haka ba? Amma har inda yau take ba a san suwaye ba. Wani ya tambaye ni wai suwaye wannan, na ce ni ba ban sani ba. Idan ka ce a to ai musulmai ne har aya suke kawowa, Baka san 'yan bazata ba. Akwai 'yan bazata da suka haddace Qur'ani. 'Yan bazata da za a kai su Egypt, a kai su Morocco da ina ne su haddace Qur'ani, coci ta ɗau nauyi. Su zo suna karanta fawailul lil musallina da tajwidi da komi, fawailul lil musallin. Kaji an ce bani azaba ta tabbata ga masu sallah. To ya je ya tadda wanda shi bai karanta fawailul lil musallina ba, bare ya san cewa akwai magana gaba. Malam, mutanen nan suna aiki, suna zuba kuɗi mala, suna aikin batar da al'umma. San wala Allah, yaushe ne al'umman mu za ta yunkura ta yi aiki ba? Ba za mu iya yin musulunci ba da ɗaukar 'yan roba muna zaga ko ɗan kwano. Kai malam, da wuya. Ba a gina musulunci da haka. Yanzu dai nan muke, ba a gina musulunci da haka. Irin wannan kuɗi da suke kashewa ba kaɗan ba ne. Kalma ɗaya za a yi sai Allah ya sa albarka, sai ta fito na fito da su. Amma mu sani waɗanda suke maganan in suka matsa musu ƙarshe kashe su za su. Saura kuma suna gudun kada a zage su. Wai mamaki nake, mai da'awa bai so a zage shi, mai da'awa bai so a zage shi. Me kake so a yi maka? Goya ka za a yi? Eh, kana da goya ka za a yi? Dan Fodiyon nan fa da ake magana ba ya riga ya koma ga Allah ba, amma ka ji zagin da ake masa. Fulani, Fulani, Fulani. To ba haka nan ba ne. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Ba irin wanda ba wani mutum da ya zo da irin abin da ka zo da shi sai da yake shi. Wa in yudrikuni yawmuka ansuruka nasran mu'azzaran. Idan lokacinka ya kai ina nan zan baka gudunmuwa, iya gudunmuwa. Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfiya. To ba a dai jima ba Waraqatu ya koma ga Allah. Wa fatara alwahyu fataratan, ana nan sai wahayi ya dakata na wani lokaci. An fara aikowa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ana ganewa? Sai wahayi ya koma ya me? Ya jim, ya tsaya. Haka za ta kunu zawjatul wafiya fil mihani wa shada'idi. To dai haka ake samun macen ƙwarai a lokacin jarabawa da lokacin me? Tsanance tsananci. Lokacin me? Lokacin jarabawa nan kake gane kana da mata ƙwarai ko kana da bara gurbi. Idan Allah ya kawo bawa jarabawa, nan yake gane ya yi mata ƙwarai ko ya auri bara gurbi. An fahimta ai? Wata mata ko bata ce ma komi ba, ko da gidansu mace ka shiga jarabawa ba ka da hali, ta bari aka sani a gidansu, kuma da an dai asarar mata a gidansu a sani. Mata ƙwarai gidansu ba a sanin gidan da take aure an shiga wani hali. Mata ƙwarai saboda rufe asirin mai mijinta ba ta bari a sani, sai ko in abin da ya kama ne dole a sani. Mata ƙwarai ita ce matar da in mijinta ya shiga wani hali ya fuskanci duka na jarabawa ba ta masa duka na biyu. Haka ake samun azzaujatul wafiya a lokacin jarabawa da tsanani, tu'inu wa tusa'idu, tana taimakawa miji, tana ba shi gudunmuwa, wa tasbiru wa tusabiru, tana haƙuri ta daure. An gane? Tana haƙuri sannan ta yi me? Ta daure, ta jure. Wannan wahala za ta wuce. Malam, aure nawa ya mutu a corona? Lokacin corona aure nawa ya mutu? Ka san ita mace hankalinta ɗan mutsili ne. Ana gane ai? Mutumin da yake dila a kasuwa ya fi ƙarfin abin da zai ci, an kawo ƙaryar corona an ƙaƙaba, an samu kasuwa kirif an rufe ta. Akwai waɗanda sai sun ba da cin hanci, masu gadin kasuwa su buɗe masu, su ɗebo kayansu su zo su karyar da shi a wulaƙance, a saya su ci da gidansu. Ba haka ake ta yi ba? Wasu manyan diloli suke ɗaukar kaya a kai suna yawon talla don su ci abinci. Malam, a irin wannan lokaci Mutum ibuga ibugo ya samo garin rogo a lokacin corona, matar ta ɗauki garin rogon ta facali da shi, dole aure ya me ya lalace. Shi yasa aure da yawa ya mutu lokacin corona, saboda akwai matar da bata zo zaman aure ba, ba shi ya kawo ta ba, domin zaman aure ba buki ba ne, ta'awun ne, taimakekeniya ne domin samun aljanna. To kaji matar ƙwarai taimako take yi, haƙuri take, tana daurewa, wato shajji'u wato Bashir, takan ƙarfafa wa namiji gwiwa idan ya shiga jarabawa, tana mashi bushara, ka ƙara haƙuri, za ka ci jarabawa, al'amura za su kwaranye, za su dawo kamar jiya, a yi haƙuri Alhaji. Wato ƙallibul bala'a rahma, matar ƙwarai ita ce matar da ke juyar da masifar da aka shiga ta koma tausayi, ta koma mai rahma. Washaƙa a sa'ada, takan juyar da wahala da ake ciki ta maida ta jin daɗi. Mace tana shan wahala amma fiskanta kana ganin murmushi, saboda kada mijinta ya ga damuwa a fiskanta ya damu. Ka san miji idan ya kai miji, in dai namiji ya kai namiji, mijin ne da gaske, a duk lokacin da ya ga iyalinsa cikin damuwa, shi ya fi su damuwa. Ana ganewa? Ya ga matansa da 'ya'yansa cikin damuwa, shi mijin ya fi su damuwa. Ashe mai wanda yake gwadawa, duk abin da kaga mijin nan bai yi ba, malam, abin ya sha ƙarfinsa ne. To matar ƙwarai tana ƙarfafa wa miji gwiwa. Idan aka shiga cikin wani tsanani, takan mai da abin kamar rayuwa ake ta jin daɗi. Sannan wal usra yusran, takan mai da tsanani ya koma sauƙi. Malam, mata, idan Allah ya hore maka matar ƙwarai, ka samu matar kirki, malam, duniya ba abin da ka rasa, kamar yadda manzon Allah ya faɗi. Ana ganewa? Malam, wasu mata fa miji ba ya da abin da za a ci, amma sai su yi dubara a samu abin da za a ba yara, ita da mijin su kwana da yunwa cikin rufin asiri. Kaga an dace da wa? An dace da mata, kuma ba tare da tana complain ba. Kai ba ka da ƙoƙari, baka ga yadda maza suke ƙoƙari ba, baka ga kaga wannan ai bata dai hakurin ba, tun daga cin mutunci ya mai ya biyo baya. Akan samu ta kau da kai. Malam, muna buƙata a zauna a mana karatu. Wal karbu farajan, mata ƙwarai takan juyar da bakin ciki ya koma farin ciki, ya koma mafita. Duk halin da ake ciki sai ta juyar da shi, ana laluban ya za a yi a fita daga wannan kunci, a samu faraji. To kaji mu matsalar da muka samu, mafiya yawan mata to dai abin da ya kawo su aure su ci ganima. An fahimta ai? Ma'aikaci ne na banki, ma'aikaci ne na gwamnati, a'a ɗan kasuwa ne babba, kuma kasuwanci na tafiya lafiya lau. To ita abin da ta sani ganima, matar ganima kenan. Akwai matar ganima, ta auri miji ne don a ji daɗi. Ana nan mijin sai ya rasa aiki, ko ana nan kasuwa ta durƙushe, ana nan aka shiga wani hali, sai bala'i ya tashi, ni ka sake ni. To yanzu ka ga dai ƙarshe wannan ta zo ta ci ganima, ita ta koma ganimar. Allah ya sauwaƙi. Wa kanat Khadijatu taqulu fi tarab. Khadija matan manzon Allah, ummuna Khadija tana faɗi cikin farin ciki da jin daɗi, tana cewa ma ahla hadha kalama ya Abul Qasim. Ai ko wannan magana da ka jiyo, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai wannan magana ai ko ba abin da yayi ta daɗi, magana ce mai daɗi. Inna lahu la halawa, magana tana da zaƙi. Wa inna alaihi la talawa, magana ce tana da kyawu. Laisa hadha qaulul bashar ya Abul Qasim. Wannan magana da kake ba maganar mutum ba ce, ban taɓa jin irin wannan magana daga wani mutum ba. Kar ku manta ga shekaru, gashi tana da kibra a rayuwa, tana da ƙwarewa. Wannan magana da ka kawo, to ban san wata magana da ta yi daɗinta ba. Wannan magana da ka kawo, ban san wata magana da ta kai ta ba. Kai wannan magana aiko ta kai magana. Walamma sami'at Khadijatul Qur'ana, a lokacin da Khadija ta ji an karanta mata Qur'ani, Ihtazzat taraban li ayatillah. To nan ne fa ayoyin Allah ta girgizawa irin na jin daɗi. Ana ganewa? Ba girgizawa na kunci ba, girgizawa irin na jin daɗi. To kaji, wa hassat fi nafsiha quwwatan wasti'dadan lil jihadi fi sabilillah. Anan Khadija ta ji a zuciyarta ga wani ƙarfi tana ji, sannan ta shirya ma jihadi saboda Allah. Wani irin jihadi? Jihadu da'awa. Abin da ya samu mijinta na aiki, ta san ita ma ya me ya same ta. Yadda aiki ya kama mijinta, ita ma aiki ya me ya kama ta. To kaji, dan Allah ya baka mata ka gode wa Allah. Eh, mata kware ba ta fi kowa murna da ci gaban mijinta, tana so mijinta ya ci gaba. Idan ya shiga damuwa, mata ƙwarai da zaran mijinta ya shiga damuwa, ita ke kwantar masa da hankali, kamar yadda wannan ta yi. Ana ganewa? Annabi ya zo hankali a tashe, amma yanzu hankalinsa ya me ya kwanta. Eh, ba ce a ce maganinka kenan, ka shiga abin da ba ruwanka. Ana ganewa? Kana shiga abin da ba ruwanka. Eh, wa min huna faqad wahabat nafsaha wa malaha lillahi ta'ala. To na tsallake ko? Wa kanat tubashiru rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil khairi. Anan ta shiga bai da yi wa manzon Allah bushara da alkhairi, wa tuhanni'uhu bi fadlillahi. Tana masa murna da samun falalar Allah. Bata san me ya samu ba, amma ta san alheri ne ba sharri ba. Me ya dalilin ta? Mutumin da yake kulla alheri, sharri baya samun sa. Ba da yana ɗaukan nauyin bayan Allah ba, da marayu da marasa shi, duk abin da ya taso na alkhairi yana ciki. To wannan ya sanya take masa fatan alkhairi, tana masa murna. Abin da ya zo ɗin nan alkhairi ne, ko da ban san menene ba, amma dai alheri ne. To kaji, a nan ne ta ba da kanta da dukiyarta saboda Allah. Kaga wannan aiki biyu, ba da kai lokacinka da komi naka, ba da dukiyarka saboda Allah. Yanzu za ku ga nasara. Da za ku iya ba da kanku, ku iya ba da dukiyarku, ba za a je ko ina ba, za ku ga nasara. Ana ganewa? Kuma abin da kuka bayar sai ya dawo maku. Duk abin da sahabbai suka kashe wa wannan addinin, in dai sahabi ba shahada ya yi ba, to sai da Allah ya maida masa a cikin ganima ninkin ba ninki. Kai, akwai wanda Allah ya maida su gwamnoni, duk mun karanta da ku. Akwai wanda suka zama kwamandojin yaƙi, akwai wanda aka wayi gari ga mata ga me bayan mata ga jawari bayi. Babu abin da suka nema suka rasa, saboda sun tsaya sun ba da algali wa nafis. Duk wani abu mai tsada sai da suka ba da shi a duniya, ba su koma ga Allah ba sai da Allah ya maida musu. Sannan a lahira yana da ninkin ba ninkin wannan kuma zai ba su. Mu tambaya shine, muna iya ba da kanmu, muna iya ba da dukiyarmu? A ce mutum sai mun koma ga Allah al'amura za su gyaru, ce to lalle ba za su gyaru ba kuwa. Mutum musulmi a ce sai an koma ga Allah ne abubuwa za su yi kyau, sai ce a to lalle ba za su yi kyau ba kuwa, dan ba za a koma ga Allah ba. Kuma yana faɗin haka, kun ba wanda ya dame shi, gani yake magana kirki yake yi. To kaji, Khadija ta iya ba da kanta, ta iya ba da dukiyarta ga Allah. Wantalaqat Khadijatu da'iyatan ila Allah ta'ala. Nan ne Khadija ta koma da'awa zuwa ga Allah, hatta imtala'at daru Khadijata bi kathirin minan nisa'i. Nan ne gidan Khadija ya cika da mata da yawa. Mata suka zo gidanta, yas'alna an hadha alkhair alladhi za a, suna tambaya akan wannan alkhairi da ya yadu. Labarin da muke ji gaskiya ne? Mala'ika ya zo wa mijinki ya ce kaza da kaza. Nan ne Khadija za ta fara ba da bayani. Kaga inda Allah bai jarabci manzansa Annabi Muhammad, Allah bai jarabce shi da mata wadda ba ta kware ba. Idan irin mata Annabi Nuhu ne, ce ƙarya yake.
Mata Annabi Lutu ko? Wanda kanata ta hata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahum, suka yaudare su, suka ha'ince su. Amma ita idan an zo tabbas ku zauna, ku zauna, ga ruwa ga abinci, ku zauna, kunji kunji kunji, cikin kwanciyar hankali za ta yi musu bayani yadda za su gani. Kenan tana taya mai, tana taya manzan Allah aiki. Haka ma ta ƙwarai take, tana taya mijinta mai aiki, ba tana rushe aikin mijinta ba. To kaji, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, Ummuna Khadija. Ko ba nan kaga ba sai ne dogon magana ba. Ba mata suke tashi su kama yawon da'awa ba, a inda suke za su yi da'awa. Mafi yawa abubuwan da ake yi, a ɗebi mata a tafi wata jiha, a sake ɗiban mata a buga wata jiha, wannan abun fihi ma fihi, akwai haɗari a ciki. Ana ganewa? Ba daidai ba ne. Ma da yake matan su wane da wane ke yi, to ba dama a ce ba haka ba ne. So muku muna cewa ba haka, ba daidai ba ne. Eh, mace ta zamanta a gida, ta zauna gidan aurenta. Ɗan da'awa na unguwa wannan mace ta iya shiga idan ana muhadara, ta zama 'yar agaji, an gane ai, su zama masu shirya kaza. Amma mata su riƙa ɗaukar jiki su tafi wannan gari wai da'awa, su tafi wannan gari yawon da'awa, to wannan wani sabon abu ne kuma ya zo. An gane ai, wani sabon abu ne. In dai musuluncin nan ne, to maza sun isa su yaɗa shi. Domin tun da muke karanta tarihin sahabbai da ku, iya abin da mata suke shine dafa abinci a wajen yaƙi, haka ne, kula da marasa lafiya. Amma ba su ne alas sadara wajen da'awa. A ce mata su ne gabade gabade wajen da'awa. Mace ta fito tana sakin harshe wai wa'azi take yi, maza na jinta, kuma ƙarshe ka duba hannunta duk lalle ne da kwalliya. Wannan matsala ce gare mu, ba daidai ba ne. Lalle menene? Eh, dan me mata suke lalle? Ita ma ka tambaya malama, assalamu alaikum, wannan lallen da kika yi dan me kika yi shi? Fi sabilillahi, kwalliya ce. In ko kwalliya ce, wala yubidina. Ana ganewa? Wani namiji fa hannun mace kawai zai gani ya burge shi ya aure ta. Haka ne ko baka ba? Wani fuskar ta kawai zai gani, sai aka ce wai ita nan malama ce mai wa'azi, fiska a fili ko ina duk ba malamai. Idan namiji ya faɗi hadisin ba a ganewa sai ita. Don haka ma take wa mata wa'azi. Annabi ne yake wa maza wa'azi, ya tsallaka wajen mata, ko ba haka aka ba? Ce ya Rasulallah, wai kai annabin maza ne kaɗai ko ku hada mata? Ce a'a, duka aka aiko ni. Ce to mu ko ba mu samun komi. Ce to ku yi haƙuri. In ya gama da nan sai ya tsallaka can aje a yi me? A isar. Shi ɗin da yake yi nan shi yake. Annabi baya da mata? Eh? Matansa ba su da ilimi sai matakka? Tambaya ce. Matan annabi ba su da ilimi sai matakka ce mai ilimi? Matan annabi ba su iya da'awa ba sai matakka ta iya da'awa? Kai malam, wannan abun ka san inda ka samu shi. Eh, to kaji, idan abu ba addini ba ne, ba addini ba ne, kowa yake yi. Ni dai na san cewa duk ilimin matarka bata kai ummuna Aisha ba. Khudhu nisfa ilmakum inda Aisha. Na biyu ta zo ko na uku a yawan hadisan manzon Allah. Amma tana nan gidan aurenta hatta bayan rasuwar manzon Allah. Wannan baya hana in wani abu ya taso ta ji. Amma a ce malama wance tana gari kaza an gayyace ta wa'azi, ba namijin da zai iya wa'azin nan kenan. Nan ma gari kaza ma an gayyace ta, gari kaza ma an gayyace ta. Kai, wannan abin ya ci gaba, kuma ƙarshe ta ɗebi matan mutane su yi mata rakiya. Ko ba kake ba? A je a haɗe ya ce an zo ne a yi maganan wa'azi. Allahu akbar. Matan da'awa. Wannan irin wannan da'awa bi isa lizalimi na badala. Kun canja abin da yake asali, abin da annabi yake a kai, ya bar sahabbansa a kai, abin da ya koma ga Allah ya bari shine shi ke wa'azi ga maza, shi ke wa'azi ga mata. In za su yi su yi, in ba za su bi ba su bari. Amma wa'azin matan ga matan in ba wani abu ya shigo ba to ba laifi ba ne. Amma mace a ɗauke ta a nuna a TV, a nuna a rediyo, to dai fihi ma fihi. Domin hatta sautin ta ai malamai saɓani suka yi, sautin mace al'aura ne ko ba al'aura ba? To duk Abin da aka yi saɓani a kansa, me ya kamata a bashi? Ana ganewa yi kun magana da zai baka cewa al'aura ne, ka dubi ayoyin Alƙur'ani, fala takhda'na bil qawli. Allah ya jawo mace kunne, farko abin da aka ja mata kunne, kada ki riƙa lallauya murya, kina kakkarya murya, kina magana da namiji. Baban talla ina kwana, baban ɗan ladi an tashi lafiya. Allah ce kada ki yi haka nan. Fala takhda'na bil qawli. Me wannan yake haifarwa in namiji ya ji muryar mace? Fa yatama allazi fi qalbihi maradun. Wanda ke da ciwon sha'awa a zuciya sai ya kwaɗayinki. Idan magana ta kama zaki wa qulna qawlan ma'rufan, ki faɗi magana, magana mai daɗi, kyakkyawa, magana mai kyau, ba cin mutunci. Jama'a muna gane wannan? Wannan abin da kake gani ba daɗin shi ake ji ba fa, ni ma ba daɗin faɗa nake ji ba fa, amma in aka bari matakka ta zama mai wa'azi, ai yawon da'awa, ni matawa haka, wancan mata shi haka, malam sai an wayi gari tsara matan ya gagare mu. Allah dai ya gyara zukatanmu. Khadijatu tukhbiruhunna bi qissatihi. Nan ne ko? Khadija ta ci gaba da ba su labari kissar manzon Allah, abin da ya faru da shi a kogo, da yadda aka yi da yadda aka yi. Wa tu'akkidu lahunna sihhatahu, kuma tana tabbatar musu abin da kuka ji ɗin nan gaskiya ne, saboda mijina baya ƙarya. An gane ai, mijina baya ƙarya. Hadasa kulla hadha fi sirriyatin tamma. Kai dai Khadija ta ci gaba da farauto mata cikin sirri, ba kwakwazo. Ana ganewa? A sirri ake aikin, ba kwakwazo, wa hudu'in kamil, cikin natsuwa. Wa ba'dal mihnatul ula, bayan jarabawa ta farko. Mecece jarabawa farko? Ita ce wadda muka ji ko? Wannan jarabawa farko. Ja'atil mihnatu thaniya, nan ne jarabawa ta biyu ta zo. Ala wahiyan qita'ul wahyi anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce jarabawar yankewar wahayi daga manzon Allah. Wa shadda bin rasulil qalaqa wal hazan, nan ne damuwa da bakin ciki suka damu manzon Allah. Fa waqafat Khadijatu bi janibihi, Khadija ta tsaya tare da shi, tushajji'uhu wa tuqawwi fu'ada, tana ƙarfafa zuciyarsa, tana ƙarfafarsa a wajen wannan aiki. Wa ka'annaha taqulu lahu, kamar ka ce ga abin da take gaya masa, la tahzan ya Rasulullah, kar kai bakin ciki ya kai jakadan Allah. Fama shiddatun illa wa tazul, wa ma dhiqun illa wa ba'dahu faraj. Babu wani tsanani face ana nan zai gushe. Tsanani ko zai gushe. To kaji, wa ma dhiqun illa wa ba'dahu faraj. Babu wani matsi da ya samu al'umma face wata rana ya mai ya wuce. Idan kana bin tarihi, an yi Amul Ramada a nan Najeriya, an ce mana an yi wata yunwa, mai sunanta? Menene? A yanzu Buhari, ya Gusau ko? Ka ya Gusau kai. Yar Buhari. To wannan yunwa ma a darakna ha tamaman, an ce an yi wannan yunwa a Najeriya. Ta wuce ko bata wuce ba? Wacan yar Buhari wani kome? Kwarai, magana ce ta gaskiya, kowa san ana yunwar. Jama'a muna gane wannan, ana yunwa. Indomi, a ba mutum indomi da ƙwarar kwai guda biyu, a dafa mai indomi da ƙwarar kwai guda biyu, 500, ₦500. Idan ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, nawa kenan? 1,500. Mutum nawa ya aikin 1,500? Kuma wannan indomin yaro na iya cinye shi. Indomi ƙwara ɗaya da kwai guda biyu, ₦500. Ka kusan lokal, yana cikin lokal abinci wanda dama ana cin shi ne kul li Allah ta mutu, cikar ka mutu ne, ba abinci ba ne wanda a'a ka zaɓi abin da kake so. Ana ganewa? Dan yunwa yunwa ce, amma in Allah ya da wucewa za ta yi. Abin da ake nema shine a sako wa mutane abinci. Idan mutane suna cikin talauci, sai a dakatar da yin tituna da gada, a siyo abinci a ba su, domin rayuwarsu ya fi mai ya fi gada. Yanzu inda aka yi ambaliyar ruwan nan a ruga, in dai disaster wane ne wajen taimakon disaster da gaske ne, sai a je a taimake su. Kai, inda akwai tsari, yanzu Najeriya ya kamata mu kai taimako Pakistan, sama da gidaje gida 200,000 ruwa ya tafi da su.
Mutane ko ɗaruruwa suka mutu. Abinci kuwa an rasa shi. Wanda yana gefe guda, wanda yake da arzikin lema shine zai tsaya gefe guda, ga ya can kan dutse da lema ya kirke 'ya'yansa haka kamar 'ya'yan tsaki. Yadda annabi ya ce muminai kamar jiki ɗaya ne, idhashtaka minhu udun, idan wata gaba ciwo ya same ta duk sauran jiki sai ya ɗome. To musulmin nan ko bangon duniya yake, a ce musulmin Najeriya kowa zai nemo 1,000 ko 500 a tara, a samu delegation mai kyau da amana, a je a isar da wannan taimakon abincin nan. Wallahi malam, Allah zai kawo mana sauƙi, domin wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Jama'a muna ganewa? Duk da nan ma muna da mayin watan ga su zube, fa amma waɗancan yanzu nasu la ma'awa wala ta'am, ba wajen kwanciya, ba mai, ba abinci, kuma ƴan uwanmu ne a addini. Saura kai miskini ka fara cewa ƴan ɗariƙa ne ko ƴan kaza ne, ai aƙida su kaza ne. Abin sani shi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan shine asali kuma shine abin da ya mai ya haɗa mu. Jama'a muna ganewa? Ina ruwanka da me yake baka, in za ka taimake shi ka taimake shi, in ba ka taimakon shi ya Allah ka bashi mafita, sai ka ja bakinka kai me. Tana gaya wa annabi cewa duk wani yanayi za a wayi gari ya tafi. Ko walillahi fi ma yasna'u irada, duk abin da Allah yayi akwai manufa. To dai an daɗe a haka, annabi ya fara kawo wahayi kuma wahayi yayi shiru, ɗan tsegumi ko sun dora. Wa idza bil wahyi yanzilu wa yaqulu, sai ga wahayi. Allah ta'ala ce wa duha wal layli idza saja. Allah ta'ala ce na rantse da hantsi, ina rantsuwa da hantsi, da dare a lokacin da ya sake duhunsa, dare lokacin da ya lulluɓe da duhunsa, ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka ba ya manta da kai ba ne ya ƙyale ka, a'a, wa ma qala, kuma ba fushi da kai ba. Ana ganewa? Yankewan wahayi ba Ubangijinka ya yi watsi da kai ba ne, ba ya yi fushi da kai ba ne, a'a. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira to dai tafi maka duniya ya kai ma'aikin Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangijinka zai yalwata maka har sai ka gamsu, ka ce lallai ka gamsu. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin Allah bai same ka kana maraya ba, ba uwa ba uba, Allah ta'ala ya baka mafaka ya kai ka inda za a kula da kai. Allah bai maka wannan ba? Allah nan da ya maka wancan ba zai ƙyale ka ba yau. Wa wajadaka dallan fahada, shin Allah bai same ka ba, baka da shari'a, gani? Baka da shari'a a hannunka shine dallan, ba haɓata ci ba. A'a, annabi bai taɓa zama ɓatacce ba. Allah bai same ka wanda ba ya da shari'a ba, fahada, ya shiryar da kai ta hanyar baka shari'a. Wa wajadaka a'ilan fa'agana, Allah ya same ka wanda baka da, ya wadata ka, baka da shi ya baka. Fa ammal yatima fala taqhar. Ka ga maraya kada ka rinjaye shi, ka nuna masa ƙarfi. Wa amma sa'ila, kaga wanda ya zo yana roƙo, kaga maroƙi wanda ya ce a taimake ni ko aban dan Allah, fala tanhar, kada ka wulaƙanta shi. Tabu gaban a'a. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima ka bayyana, a ga alamu a tufafinka, a ga alamu a jikinka, a gani cikin iyalinka, a gani wurin addininka. A ce wani da ya tashi fidda zakka mai kyau yayi, irin wadda Allah ke so. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wani da ya tashi yin kaza to mai kyau yayi, yana daga cikin at-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Thumma ja'at al-mihnatu thalitha, ana fitowa daga jarabawa wahayi malam sai ga jarabawa ta uku, wa hiya tajma'u fi sanayaha jumlatan kabiratan min al-mihan. Ita ko jarabawa ta ukun nan to dai tana da irin ciki da falo ɗin nan, a cikin ta kuma ko su jarabawa daban-daban. Innaha mihnatul mustada'afin, ita ce jarabawa masu rauni. Ma za tasna'u Khadija, yanzu ga masu rauni waɗanda suka yarda da annabi irin su Khabbabu, irin su Bilalu ko da ire-irensu. Wace rawa ce Khadija ta taka?
Khadija Biloniya, ana gane ai, mai kuɗi, matar manzon Allah. Kaifa tuhillu mushkilatal muttahidin, wace hanya ta bi ta warware matsalar waɗanda aka danne su? Allazina yafirruna bidinihim min qaswatil kuffari wa zulmihim, wayanda suke neman mafaka daga zalincin kafirai, daga ainihin damka kasuwa irin na kafirai, suna neman mai ya za su yi. Wani uwayensa suka tasa shi gaba, ana ganewa, wani yan uwansa suka tasa shi gaba, wani kabilarsa, kai waɗanda suka musulunta a farko ɗin na ba wanda bai sha wuya ba. Iyakar dai girma da daraja ba kamar Abubakar, ba ƙaramin girmansa Ƙuraisha suke gani ba, amma ba abin da ba a yi masa ba. Malam, tun da aka yi wa annabin kansa rubabben tumbin dabba za a zuba wa annabi, yana wari, ga kashi a jiki da dabbobi, yana wari, a zuba wa annabi kuma ikasa tashi, sai Fatima ta zo ta taimaka masa. Nawa aka yi? To idan an wa annabi haka, wani fa? Da haka wa'annan na farkon sun wahala. Abubakar a matsayinsa na mai arziki ya sha wahala, ina ga wanda bai da kokobo, ina ga bawa. Kai malam, bayin Allah nan sai dai mu ce radiyallahu anhum. Kana alaiha an tamudda haula'i du'afa'i bimaliha ba'da ma taradahum al-kuffaru wa haramuhum al-amal. Yanzu aikin da ke gaban Khadija, taimakawa masu rauni da dukiyarta bayan kafirai sun kore su, sun hana masu aikin yi. Idan suka je kasuwa a hantare su, in suka je wajen gona a hantare su, duk inda suka je a kore su, ba a saye, ba a saida musu, ba a yi da su. Khadija ta ce lokacin amfanin dukiya ya zo, tunda ina da shi, kafin dai a ƙure asusuna za su samu sauƙi. A ƙware kuwa, ai sai idan wata jarabawa ta same ku, a nan za ku gane, za ku fahimci waɗanda ke da arziki a cikinku da amfanin masu arzikinku. Ana ganewa? Amfanin me? Masu arzikinku. Ai nan na faɗa mana wani mutum da aka taɓa yi a Gombe, ko? Da abubuwa suka tsananta, ya sai abinci ya tara, aka wayi gari abinci ya yi wannan tashin gwauron zabi yake jago. Abin da ya sai abincin haka ya koma yana saida wa mutane, iya kuɗin sai dawo. Ana ganewa? Ya raba kusan kuɗin uku, ya ɗauki kashin ƙasa kaso guda. Haka ake saida wa mutane don a samu sauƙi mai na yunwa. Idan ka koma ɓangaren 'yan jari hujja, malam, siga ba ta ɗagawa sai Ramadana. Ya za a yi waɗannan su zama mutanen kirki a wurinmu? Fulawa ba ta tashi sai Ramadana. Ana ganewa? Nan ne nake gaya mana, a layi muna sayan siga a layi tun tana 15,000, kafin layi ya zo kanmu ta koma 16, ta koma 17, ta koma 18, aka tafi 20. Muna tsaye, ba zuwa muka yi muka dawo ba. Ƙila waya ake bugowa. Yahudiya ce, the higher the demand. Ba haka suke turancewa ba? Wai the higher the demand. Ka ji wani mugun turanci. Kuma a haka ake tafiya. The lower demand ya zama haka nan. To yanzu tun daga mu a layi za mu sai sukarin azumi, to yanzu ta koma 16 fa. Wanda ya riga ya saya 15 ya tsallake. Ana nan za mu siya 16, to yanzu ta koma 17, har dai ta kulle 20. Ga ku tsaye malam, gobe in ka dawo sai abin da Allah yi, in dai ka kai gobe. Wannan wasu irin 'yan jari hujja ne muke da su? Eh? Haka ko kuma ɓangaren suminti, a ƙasar nan ake samun abin da ake sumintin mu zamin sa. Tunda dai kaga ɗan adam na shan wahalar mai a ƙasar nan, kuma a ƙasar nan ake tono man. Kai mala, yadda muke da irin waɗannan murɗaɗɗun mutane, da a ce ba mu da mai a ƙasar nan, ai mun sai da za mu koma ba. Ƙila sai ka nemi gwangwanin fetur ka gan shi ma da idonka ya zama wahala. Gwangwanin fetur. Duk wannan abin in ka tattara shi ba wani abu ne face mai tsari na ra'asumali, capitalism. Capitalism Wanda abinda su iyayen gidan suke cewa sai ya muddu ila daulati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi. Za mu matsa ƙasa mu karya tattalin arzikinta ta yadda dole zai sa su zo neman bashi wurinmu. Dole za su zo neman bashi. Wannan bashin da ka gana cewa malam baka san dalili bane da baka damu ba. Kwarai ko ba su da kokobo waɗannan, ba su wuce matsayin manaja ba. Shugaban ƙasa bai wuce manaja ba a kamfanin sarauniya. Najeriya wani kamfani ne na sarauniyar Ingila, shi wannan shine manaja. Shin ko wai ko ba ku fahimci abin bane? Cewa suka yi wa sanaktaru min bainil ammati ru'asa idariyina min mallahum mayulil abidi. Za mu zaɓa cikin amma, cikin gama gari mu kenan ko, ru'asa a idariyina. Menene idara? Ba management ba? To za mu zaɓi shugabanni idariyina wanda za su riƙa tafiyan mana da ƙasashen da muka riga muka kama muka mulka. Haka yake harfan bi harfin a rubuce, nakali kawai nake yi. Ru'asa a idariyina, kamar ka tambaye su wani irin shugabannin za ku kafa wa ƙasashe irin su Nijar da Najeriya da sauransu, sai suka ce min mallahum mayulil abidi, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi. Karya naira ƙara karya ta haka za a ci gaba. Ba yadda ya iya, sai dai ku zagi biyu ne da matsin waɗancan, gara matsin ku yahi mai sauƙi. Kuma duk wanda ya zo mulki haka ne, sai dai ku ta zagin sa. Idan mutum yana musu ikawo mahaifinsa ya gani, idan yana musu ikawo malaminsa ya gani, wanda ka fi ganin mutuncinsa ka ba shi mulki ka gani, sati nawa za ku yi ka fara zagin sa. Ga mai ana fitarwa a screen kuna gani, yanzu mai ya kai ganga kaza, Najeriya na samun kaza a rana, amma ba ta iya biyan albashi. Saboda manaja ya kai kuɗin an riƙe, an ɗan bashi abin da za a bashi ya dawo, abin da aka bashi bai tafiye da nan wurin. Manaja. Eh. Jama'a mun gane magana? Yadda na kalmar na da manaja haka yake, ka je ka karanta Jewish conspiracy. Jewish conspiracy, ka karanta wannan wurin. Shugabannin ma suka ce mu za mu zaɓa muku. Ru'asa a idariyina, shugabanni masu tafiyarwa. Aikin su menene? Tafiyarwa. Aka gaida kwashe da Sardauna. Da aka ga ba za su yi abin da ake Sardauna, eh, abin da muka saka ba shi kake, har wa'azi kake zuwa, to za mu yi maganin ka. An gane magana? Ƙarshe karen da Sardauna ya ciyar, wannan karen ya dawo ya cije shi. Shi kuma gane ba? Karen da Sardauna ya ciyar, Sardauna ici da karen ya girma i bulbul, sai karen ya cije shi. Wanda ya ɗauka shi ya kashe shi. Eh, saboda diya da mutum ya kai da ƙoƙari, in dai bai san addini ba sai kaga kurakurai. Allah ta'ala ce ma ya kai innahum la aymana lahum. Wa'annan kafiran ba su da amana. Waɗannan da kake gani ba su da amana. Idan da ka karanta Qur'ani da baka rungume su ba. Kuma wannan shine sakamakon haka za su yi maka. Wayanda aka kawo duk wanda zai abun kirki sai an kaɓe shi. Wannan ka'ida ce. Don haka in dai ana demokradiyya to ba radda za a samu sauƙi. Sai dai a ce yau an daina Boko Haram amma ana bandit. Da can mai tatsi ne, ko a haɗa ku faɗan ƙabila, ko a haɗa ku faɗan addini, sai dai a bar wani abu a yi wani abu. Amma ku zauna lafiya lafiya. Eh, ka je ka karanta abun don ka san abin da ke gabanka. Shi yasa suka ce ba za mu bari wani gari ya yi mulki irin na Islama ba, domin in dai mulkin musulunci ake yi mutane za su samu sauƙi. Shi yasa kaga Umar ɗan Khattabi na khalifa, ai mun karanta da ku, Usman ɗan Affan na ɗan kasuwa. Tunda mu a musulunci ba jari hujja bane, a'a tausayi ne da jin kan juna, ba shine a zuciya ba. Lokacin da Usman zai samu kuɗi, kayan da ya siyo aka ninka mai kuɗi biyu bai karɓa ba, aka ninka aka ɗora uku bai karɓa ba, aka tafi kaza bai karɓa ba. Ya ce akwai wanda zai ninka mun 10, yana son kuɗin nan, ya ce ya bayar. Kamar yanzu masu kawo shinkafa su duba su ga yadda talakawa ke ciki, idan ya kawo tirela 100 sai ce 50 a rabawa talakawa saboda Allah. To kaga bai zama ɗan jari hujja ba kenan. Bai yiwa waɗancan mutanen su zo su sa kuɗinsu a kamfanin shinkafa da kamfanin suga, kuɗinsu ne. Wannan da kuke gana faɗin sunan shi mai kuɗin shinkafa, mai kuɗin suga, mai kuɗin taliya, ɗan aike ne. Idan suka zuba kuɗinsu to ba yadda za a yi su bari gurin nan ya faɗi. Sai dai ku yunwa ta kashe ku, domin in yunwa ta kashe ku ba matsalar su bane. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa tsayawa ka san waɗannan mutanen To zai sa ka san abin da kake. To ina ne ake samun sauƙi? Bari mana a gurguje. Idan aka samu shugaba irin, aka samu irin Saddam Hussein, irin wa yake shugaban Libya, Gaddafi, da kuma ka ce kamar nan kusa ka ce irin Abacha, waɗanda za su yi tawaye ga wasu dokokin. Ana gane waye? Akwai wanda su ma sun bi dole dole za su bi, amma za su yi tawaye ga wasu. To iya adadin tawayensu, iya sauƙin da al'ummarsu za ta samu, gwargwadon biyayyarsu, gwargwadon azabtuwa al'ummarsu. Shi yasa ba ƙasar da tafi shan bala'i irin ƙasa renon Faransa, saboda ita Faransa ko kuɗi ba ta bari ka buga sai ta kwalkwale, ta kwalkwale, saboda mugayen arna ne baƙaƙe. Ana gano wannan? In dai ƙasa renon Faransa ce, to ruhin addini ma ta raba ku da shi. Duk abin da ka sani sai ta tabbatar ƙasar nan ba ta da komi. A waye gari take buga muku kuɗi, ita ke muku kaza, ita ke muku kaza. Wasu manyan kwangiloli a ƙasar ma ita za ta yi, kamfanin gine-gine ma nata ne. Shi yasa za ga kuna producing injiniyoyi amma ba su iya gini ba, kuna producing kaza ba su iya komi ba. Har yanzu su ne a kamfanin mai, har yanzu su ne kamfanin gini, sai dai baƙaƙen a ce kai Mr. Wane je ka tsaya a yi ginin nan, amma ga mai ginin can. Wannan abin duk bai zo haka nan ba. Lam ya'ud al-umamiyuna qadirina ala tafkiri fi masail al-ilmi duna musa'adatina, wa hadha huwa bid-dabt ma alayhi hukumatuna al-an. Suka ce mu muka wannan tsarin. Malam, muna shan duka, muna shan duka. Khadija ta duba ta ga ƙoƙarin da ya kamata ta yi na waɗanda suka shiga wahala. Kana alaiha an ta'tala bi maliha, dole ne ta saki dukiyarta lita ko lita, haka ne, lita'tikal abidi, dan ta yanta bayi allazina yata'arraduna li aqsa alwanil adha, waɗanda suke shan baka azaba sabahan wa masa'an, ta saye su ta yanta su, ta saye su ta yi me, ta yanta su. Li'annahum nabadhul asnama wa qalu rabbuna Allah. Laifin su kawai kenan, sun daina bin gunki, sun ce Ubangijinmu shine wa? Shine Allah. To kaji kuma ko ƙasashe ka je ka duba waɗanda suke musulunci da waɗanda ba sa musulunci, su wane aka fi tsana? Yanzu mala idan kana kallon CNN, wannan gwamnatin ta Taliban ba fa wani musuluncin kirki ake ba, a'a. Amma in ka ji maganar da 'yan Taliban sun hana mata karatu, 'yan Taliban sun hana kaza, 'yan Taliban sun yi kaza, 'yan Taliban, to yanzu ana tara musu laifi ne, kuma ana tara makamai, za a dawo a yaƙe su a sake karɓa gwamnatin. Shi yasa inda suna tunani kar su karɓi gwamnatin, kawai su cusa mutanensu a wurin aiki, su ban ma waɗancan ɗin gwamnatin. In ba haka ba za su jawo mutanen su kisa, kuma kisan da ba su iya kare su. Ku yi aiki a ƙasa, amma wani abin ku ɗaga musu. Shi yasa yana da kyau ku yi karatun gazawul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa. Annabi sallallahu alaihi ya zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirai, amma annabi ya san abin da ya dace ya tafi da su, kuma haka ya tafi da su. Yana rage wa mabiyansa cutarwa qadar al-istida'a, da aka kai inda ta gagare ce kai ku yi hijira, ku je wuri kaza ku samu sauƙi. Annabi yana son ya zauna da su ya ba su karatu, amma ya aika su wani wuri. Da aka dawo Madina ya duba, ya duba, ce kai da wane, eh, wane ya zo a talauce bai iya ɗaukar kanshi, wane daga yau na haɗa ku ƴan uwa, kai ne ɗan uwan shi, tallaba mai ya samu ya tashi, ya raba jari ya bashi, ya raba kasuwa ya bashi, ya raba mata ya bashi. Al'amura suka zo suka zauna daidai. Allah ce to daga yau ku riƙa fidda zakka, daga yau ku riƙa aikin haji, daga yau ku yi kaza. Daga nan ne dokoki suka sauka, tunda yanzu zuciya na iya karɓan wannan doka idan an bayar. Ba haka nan ba kawai rana ɗaya aka ce a zo a yi kaza. Ka je ka koma ka kalle da abu ya gudana. Shi yasa karatun ma a bari mu ya gagara. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Alaiha an tuwasil mazlum, dole ta lallashi wanda aka zalunta, wa tut'ima al-ja'i, ta ciyar da mai jin yunwa, aksara mimma kanat tuwasi wa tut'im, fiye da yadda take yi da. An gane magana? Wa qad gadad daraha malja al-khaifi wal makruh. Gidan Khadija shine maɓoyan wanda yake jin tsoro da wanda ya shiga bakin ciki. Fiha ta'amul ja'i, nan ne mayunwaci zai tadda abinci, wa ma'awa tarid, wanda aka koro shi nan zai samu abinci. Kanat mufattahatal qalbi li hadha jihadi. Khadija hankalinta kwance tana aikin wannan aikin jihadin. Bata ce wa annabi ka je ka janyo mana rigima, a bata faɗa ka ba. Ta ci gaba da yi saboda Allah. Wa kullama ishtadda ko zadat Farhataha wa sururaha, a duk lokacin da al'amura suka tsananta sai farin cikinta da walwalanta sai ya karu. Malam, yau fa ɗalibai idan aka kama malamin su ko gwamnati ko wani abu, ci ai mun gaya mai ya daina cewa kaza, wai ɗalibansa suke fara zaginsa. Sai ka ce ba a karanta da su cewa in dai yana yin magana kan abubuwa to sai an samu karan batta, ƙa'ida ce. Shi yasa suka ce la shay'a akhtaru min imtiyaz shakhsi. Mu a wajen mu ba wanda ya fi hadari irin mutum mai ƙwaƙwalwa wanda Allah ya bashi basira. In dai yana bayani mutane su gane to ya fi hadari. Fa innahu idza kanat wara'ahu uqulu, in dai yana da wasu masu hankali da ke bin shi, jama'a a bayansa, suka ce fa rubbama yadurruna, yana iya cutar da mu ya bata mana plan aksara mimma tadurruna malayunun nas. Ka je ka saurari bayanin Malam Ja'far da yadda yake bayani ana ganewa. Sai da abin da ake ce kaddara ta riga mai ta riga fata. Gobe za mu yi bayani akan wa za ku zaɓa waye ba za ku zaɓa ba. Yau ina labarin Malam Ja'far? Goban an bari an kai lokacin bayanin. Muna gane wannan? Malam Albani aka zo aka yi zama akan alluran rigakafi, aka yi musu fata-fata a ilmance, ilimin addini da na zamani, aka tona masa asiri, ake duk abin da za a ce. To ko lalle waɗannan tun da dai mun rasa da za mu yi da su, a tun tsorar da su. Ai ba aka fara ba. To kaji, ko da wa'azi kake ana ganewa ka zama hadari. Wa barakallahu jihadaha, Allah ya taimaki jihadinta. Faqad ata Jibrilu alaihi salam, Jibril ya zo ko ata Jibrilu alaihi salam annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, Jibril ya zo ya ce ya Muhammad, hadhihi Khadijatu qad atatka bi ina'in fihi idamin wa ta'am. Ga ta nan ta zo maka Khadija, ta zo maka da ainihin faranti ko ka ce kwano, cikinsa akwai romo da abinci, au sharab ko abin sha. Fa'iza hiya atatka, in ta zo faqara alaiha salam, ka ce Allah ta'ala yana gaishe ta min rabbiha wa minni. Allah yana mata gaisuwa. Malam, in kana so Allah ya kai aiki da aiki, in Allah ya karɓa aikinka, ita bata ma san cewa aikinta ya kai haka wurin Allah ba, amma Allah ya ga aikin da ta yi, ce ka ce Allah yana mata gaisuwa ta musamman, yana mata sallama. Ni ma Jibrilu a hada da tawa, a gaida mana wannan mujahida daga Allah. In ka juwa ne ina aiki akai tukuru. To kaji ma azamahu min sharaf, kai wannan girma ya kai girma. Rabbul alamin yusallimu ala Khadija. Malam, ubangijin talikai gaba ɗaya a ce yana gaida Khadija. Bal zada sharafu rif'atan, abin da ya ƙara ɗaga wannan daraja, ya ƙara ɗaguwa sama, Jibrilu da kansa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo jan annabi faqala, ya ce Bashir Khadijata bi baitin fil janna. Bayan gaisuwa ga yawa Khadija abin da ta kashe bata asara ba. Allah ya ce ya ba ta gida a aljanna min kasabin, gida ne na sama, gidan lu'ulu'u, la sakhba fihi wala nasab, gida ne da ba hayaniya a cikin shi, gida ne da ba a wahala. An gane ai malam, ko dan hotel, duk ƙaryar su hotel, in ka je hotel dan wani dan kwalba ce da ake zuba ruwa a kai, da dan wani kwalba da ake wanka, duk ƙaryar nan take. Da ka je gidan mai ji da kansa ga meye wai abin in banda fenti da meye a ciki. In kana so ka ga gida da ya kai gida wanda ba wahala, malam ka je aljanna ka gani. Duk wanda yake so ya ga gida na gani da faɗi ya tafi aljanna. Kuma in ka je ka dawo, ka yi zaman ka, amma ka yi abin da zai cancantar da kai ka je ganin gidan. Yanzu da ita wannan daga wa? Daga Allah. Ce a ce Allah yana mata sallama, Jibrilu ma yana mata sallama, kuma Allah ya ce ai mata bishara. Ba mana tarihin mutum 30 'yan aljanna ba, to ka ji hadisin da ya anta ya ta aljanna. Ana mata bishara da gida, gidan lu'ulu'u, ba hayaniya ba damuwa ciki. Kai ma sha Allahu qasrun min lu'lu'atin mujawwafa, gidan lu'ulu'u wanda ake mujawwaf shi ne ake ganin ciki, wanda aka dan gilashi yanzu kana ganin na waje shi baya ganin ka. Wannan tuni muka samu labari. Na'am, hadha jaza'u man amana bin nabi idh kafarahu an-nas. Wannan shine sakamakon matar da ta yadda da annabi a lokacin da mutane suka fanɗare. Hadha jaza'u man awatu idh rafadahu an-nas. Wannan shine sakamako da Allah ke ba wanda Ta tallabi annabi lokacin da mutane suka yi watsi da shi. Rafdu shine suka yi rejecting din shi. Hadha jaza'u man a'tatu, wannan shine sakamakon wadda ta iya tsige dukiyarta ta bashi, idh haramahu nasu, lokacin da mutane suka hana shi. Wannan abin da kake gani ba ƙaramin aiki ba ne, iya ɗaukar dukiyarta ta bayar. Malam, matarka fa, matarka da kake aure za ta saci kuɗinka na cefane, ta ɗiba ta kwantala, ta ɗiba, kana ba da cefane tana kwantala, ta tara kuɗi. Radda Allah ya jarabce ka, mumina ciki ne za ta baka bashi, mumina ciki. Amma wadda ba mumina ba sai dai ku wuni da yunwa. An gane matsala? Wannan ba abin dariya, kuɗinka ne ta ɗauke. Jama'a mun fahimta? Kuɗinka da kake badawa na cefa ne shi za ta ɗauke, ta tara, ta tara. Radda Allah ya kawo jarabawa ba na cefa ne, sai ta baka bashi, a rubuta a yi keke da keke, shi hadhihi mu'mina, har ma ta iya ba da bashi. Wata kuwa Allah sarki ban da shi iko sai Allah, to Allah ya horo, Allah ya horo, shi kenan magana kenan. To bare wannan ba nashi ba ne, kuɗinta ne halak malak, amma ta ɗiba ta ba manzan Allah. Kai malam Khadija, Khadija matan manzan Allah, Khadija uwar muminai, Khadija ta cika mumina. To kaji, hadha jaza'u man ruziqa min halwalad, wannan shine sakamakon mata da ta haifawa annabi aya. Hadha jaza'u bakon wadda ta jihadi da dukiya ta lokacinta da rayuwarta. ولهذا sai dan wannan ne faqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yukthiru min ath-thana'i alaiha hatta ba'da wafatiha. Wannan yasa annabi ke yawan yaba mata. Da Bahaushe da ya ce me yaban gwani ya zama dole. Bayan ba ranta ma annabi yana yabanta, yana jinjina wa Khadija. Annabi baya manta alkhairi. Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa ma girtu min imra'atin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma girtu min Khadija. Ban taɓa yin kishi da wata matar annabi ba cikin matansa kakaf irin kishin da ne wa Khadija. Bima kuntu asma'u min zikriha lahu, min zikrihi laha, yadda nake jin annabi yana yawan ambatanta, yana yaba mata, ba ta da rai, amma dai abin damuna yake. Malam, kishi gaskiya ne, kishi kumallon mata, kishi gaskiya ne. Gashi dai a gidan annabi kishi ake da matar da ta rasu, ta riga ta rasu, ana kishi da ita. Kuma mai kishin da ita Aisha ce wadda tafi ilimin ciki. Karka ce ka auro malama, mace ba ruwanta da wani malinta. A burkuce ko matakka malama ce tana koyar da mata babin da ke magana akan sharrin tsananin kishi, malam in ta dawo gida kar kai tsammanin wannan karatun za a yaki. Kai da in Allah ya taimake ka, faman waje da khairan falyahmidillah wa man waje da gaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ka rabu da ita kura. Aisha take kishi da Khadija ba ta da rai. Wa ma tazawwajani illa ba'da mautiha bi thalathin. Annabi bai aure ni ba sai bayan rasuwanta da shekara 3, thalathu sinin, wa kana lahu minha walad, kuma sun haifi aya. Amma duk da haka kishiya mai ya shigo, ba a zauna kai inda an zauna tare ai da an goga, da an buga kishi. Amarahu rabbuhu an yubashshiraha bi baitin fil janna. Ubangijinsa ya umarce shi mata bishara da gida aljanna min qasabin la sakhba fihi wala nasab. Gida, gidan lu'ulu'u, gida wanda babu hayaniya da kataniya, gida wanda ba wahala cikin shi. Ila jinanil khuldi. Ko ya ummana, ya ke uwar mu'minai, ya ke uwar mu'minai ummuna Khadija, muna miki bushara ki sauka lafiya gidan aljanna tabbata. Hani allaki, muna taya ki murna. Kasrul lu'lu'i almujawwaf, irin gidan da kika samu na lu'lu'u. To insha Allah wannan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.